Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ahmad Aziz. Kashi na 5 na marubuciya Mama Nuru da wanda ni Mama ne nake karanto muku. Rabia bata tafi ba tunda tare za su kwana. Shige ɗakin da aka ware musu suka yi sallah. Amatu ce ta koma ta zauna bakin gadon tana ta trying da number Umar. Tana ringi amma ba a ɗauka, sai kawai ta fashe da kuka. Tun safe take kiranta amma ba a ɗagawa. Rabia ce ta ce ki ji aji mana ke ko. Ta ce Rabia ba na jin daidai a jikina, shi yasa nake kiran shi ko zai ɗauka. Na rasa me na yi mishi. Yau fa haka baki ɗaya ki kula ni, gashi da muna gama waya ya turan kuɗi masu yawa. Na rasa ko na menene. Rabia kwanciya ta juya mata baya don ta fara bata haushi. Hadiza ko ta sha kyau, an mata shirin zuwa reception, ta gaji da yin kyau. An yi reception, ango da amarya sun baza rashin kunya a bainar jama'a. Ɗayan wasu jama'a sai da suka yi tur da Hadiza. Dan fili aka ware mata ta shiga wani ɗaki ta canja kaya ta fito cikin wata 'yar riga da ƙawayenta da ita da ƙawayenta ta ɗinta suna gani, kuma sai tikar rawa take, abun ba daɗin gani. Dan soja da kansa ya ji takaici, gashi abun fati ba bawa 'yan wanshi muhimmanci ba saboda talakawa ne. Bayan an gama gida suka ya gajiye suke suna zuwa yi sallar isha. Ita ko cire kaya ta rage daga ita sai ƙananan kaya. Ba za ki yi sallah ba ne? Ya tambaye ta. Na gaji Allah ba zan iya sallah ba. Ya ce amma kin san ya kamata mu yi nafila ko? Wata irin dariya take ce da ita ta ce sai ka ce yau muka saba keɓewa. Yau ne dai aka ɗaura mana aure, amma tunda muke da kai ka san wannan harka an riga an gama yin ta. Mun riga mun shiga daga ciki, yau ne dai aka tara jama'a suka shaida, saboda haka kar ka wani dame ni. Tashi ya cire jallabiya ya rage daga shi sai singileti da gajeren wando. Ya haye gado domin kuwa ya rasa me zai ce mata. Kwanciya ya yi ta ma ta zo ta kwanta a gefen shi. Kallon ta ya ce ai na ɗauka bacci za mu mota. Akan me yau fa ne auren mu? Da yake duniya ce duk yanda ya so ya kace ta saboda haushin da ta bashi hakan bai yiwu ba. Bayan ya dawo daga sallah asuba ne ya koma ya kwanta domin ita kuwa ko farkawa bata yi ba tana baccin ta. Bacci ne mai daɗi ya sake kwashe shi. Kiran da Sunusi ne yayo ya tashe ta daga bacci dan shi ko motsa bai yi ba kuma wayarsa ce. Cikin magagin bacci ta daga kafin ta yi magana ya ce wai ka sanar da Hadiza zancen auren da kai jiya kuwa? Ka sanar da ita ka yi wani auren kafin nata, kar wani ya sanar mata, abun ba zai yi maka kyau ba. Tashi zaune ta yi ta ce me kace? Yanke wayar Sunusi jin ya kwafsa, ashe ba Ahmad ba ne. Tashin Ahmad ta idanuwanta sun canja kala ta ce wace ce ka aura? Zaro ido yayi ya ce zan bari miki bayani. Ta ce dama kai munafiki ne mugu azzalumi shine kai wani auren ban sani ba. Daka mata tsawa ya ce ke ba na son shashanci fa da iya shege, in na so ba zan faɗa miki ba, kar ki ɗauka tsoron ki nake yi, bar na shiru ne dan bana son bata miki wannan ranar, but ina da niyyar ne miki bayani. Labarin kuma ya bata nan ta fashe da kuka dan ta san haka yake wani lokacin. In sojan nashi ya motsa ta sake mata ita kanta in ya rikida shakkar shi take. Jawo ta ya ce na yi hakan ne karin tafi prison a ranar aurenki. Barki yadda da ni ko yarinyar ban sani ba bare gidansu na yarda in aka kawo ta ki di yanda kika ga dama da ita. Cikin kuka ta ce but please kar duniya ta san kayi auren nan fa. Na gama cika baki ba za ka yi min kishiya ba. Ya ce ki yarda da ni my heart, ke ce kaɗai jibi fa za mu tafi Lagos, ina ma zan ganta. Ta ce ka yi min alkawarin har ta gama rayuwarta a gidan nan ba za ka ga fuskarta ba, ba na son ka ga fuskarta please. Murmushi ya ce kar ki damu my heart, in dai wannan ne na ɗauka. Kawai sai ta rungume shi, zuciyar tana kisa mata mugun ƙuduri a ranta don rashin mutuncin da ta tanadar wa amaryar tasa sai zuciyarta. Ya ce ita ce fa uwar gida. Wani zafi ne ya shige ta da ta ji ita aka mafi fara ɗaura aure. Washe gari kamfanin amarya suka zo gidan, dama gidansu za su tare na barak. Ɓangare uku ne a gidan sai kuma BQ.
Gida ne babba har da gadin, yayi ƙoƙari sosai wajen gina shi. Anti fitowa ta yi cikin jallabiya. Ya duka har kasa suka gaisa. Anti Laila ya nuna musu ɓangaren da babu komai sai kamshin fenti da na sabon wuri. Anti Laila ce ta yaba da tsarin gidan. Mazajen suka shigo da kayan gado da kuma sauran saitin da za a jera. Zuwa ƙarfe 4 suka gama da komai. Ba abin da momi ba ta mata ba, komai an mata masu tsada. Babu abin da babu, sai dai abin da ba za a rasa ba. Kayanta ya fi na Hadiza kyau da tsada. Ita ko sai lekosu take cikin danne zuciya tana musu sannu. Har abinci aka yi musu oda. Kicin ɗinta ma abin kallo ne, ga kayan gara. Shi kanshi ya girgiza da wannan dukiya da aka kashe akan auren da bai da amfani. Sai da aka gama, Anti Laila ta sallan ma'aikatan, sannan ta yi musu nasiha da bawa Hadiza haƙuri akan laifin da aka yi mata. Ta ce ba komai, kaddara ce. Yamma Lis ta bar gidan tana yaba hankalin yaran da kuma Hadiza. Ita kuwa Amatu rai babu daɗi ta tashi, har dare suna gidan. Mayin shayi aka ce ta wanka, ango zai zo ya ɗauke ta. Yamma ta yi, ga sanyi ana yi, cikin dabara ta shiga da ruwa mai zafi sosai tunda ban ɗakin a ciki yake. Tana fitowa Rabia ta bata bargo, sai da ta tabbatar sanyin ya sake ta. Ta shirya cikin atamfa, ɗinkin riga da zani, ta yafa mayafi mai shara-shara. A lokacin Rabia ta zame ta bar gidan dan an ce ango na hanya, bayan isha zai zo. Lulluɓe kanta ta sai kamshi take zubawa. Anti Shamsiya, amarya Ogadi, ita ta shigo ta ce, "Yauwa, she kin shirya?" Bata yarda ta daga mayafin ba, ta murmushi. Kama hannunta ta suka fito falo, kanta na kasa. Ogadi tare suka shigo da Ahmad dan sun tafi ganin Abba da ya ce ya turo magabatansa a san juna tun da auren ya zo a haka. Ya mata nasiha mai ratsa jiki akan haƙuri. Ita dai kanta na ƙasa. Ahmad ne ya ce insha Allah za a kiyaye. Muryar tasa kamar tana mura, shi yasa bata tantance wanda ya maganar ba. Anti Shamsiya ce ta tashi ta kama hannunta ta raka ta mota. Tana ƙara yi mata nasiha da dabarun riƙe miji. Kafin su ƙarasa ya buɗe musu motar. Ta saka ta, sai godiya yake mata. Ta amshi lambar ta, duk fuskar ta na rufe. Sai da suka yi sallama ta rungume soja, a zatanta Umar ne. Cikin kuka ta ce, "Duk da na saba alƙawarin safe, to amma yanzu ai na biya bashi ko?" Jimi yayi kamar mai tunani ya limshe idonsa. Jin wani kamshi da ba na Umar ba, don kowa ya san Umar. In har ya mishi farin sani ya san mutum ne mai son kamshi na musamman. Na akwai shi da ɗaukar wanka, dan gayu ne. Duk da shi ma wannan yana kamshi, amma sai ta ji ranta ba Umar din ba ne. Dan shi turaren wannan ma kamar so yake ya hau mata ka. Janye jikinta ce tana da Allah ya sa bata kwafsa ba. Ko gila direba ya turo ya sa zo ɗaukar ta, gashi ta rungume wani ƙato. Da sauri ta janye kanta daga jikin shi. Ƙasa ƙasa ta ce, "Ya haƙuri, na ɗauka mai Umar ne." Wata rara ya mata, shi ba maganin ta yake ba, kamar inda ita ma ya san ba ganin shi take ba. Da kamar zai yi magana sai kuma ya shiru ya ja motar. Haka suke tafiyar, babu wanda ya magana suka isa gida. Mayafin nata ba mai shara-shara ba ne bare ma ta gan shi, kuma bata daga ba, a cewar ta shi ya kamata ya buɗe mata in sun shiga ciki. Wani mai gadi ya buɗe masa ya shiga ciki ya faka a ƙaramin inda ake faka motocin da ke cikin gidan, dan mota biyu ce a fake. Har wannan da ya kawo sun zama uku, biyu nashi da ita Hadiza. Budewa ya fita har ya ɗau hanya cikin gidan ya dawo ya ce, "A motar zaki kwana ne?" Budewa ce ta fito, jikinta ya sanyi, tana son sanin me ke faruwa, me yasa wannan mutumin zai mata magana cike da raini. Hannu ta kai za ta daga mayafin dan ganin wane ne shi. Ya ce, "No, kaki daga wannan mayafin, kina daga mayafin nan zan miki dukan siya, kin jiran tsuwan musulmi ko?" A yanda ya magana sai ta ji faduwar gaba, jikinta na rawa, har wayar hannunta ta so su bacewa da ƙyar ta taro ta, sai muryar ta mata kamar ta san shi, amma kuma a ina? Ya ce, "Biyo ni." Ba musu ta bayan shi don ta tsorata har ta fara tunanin sace ta aka yi. Addu'a ta fara yaranta tana roƙon Allah ya kuɓutar da ita daga sharrin su. Suna shiga babban falon ta kalli darashin ɗinsa. Tsaki ya kama hannunta ya ja ta zuwa ɓangaren ta, yana zuwa ya wurge da ita ta faɗi ƙasa. Kuka ta fashe da shi ta yaye mayafin, sai dai duhu ne ba kunna wuta ba.
Tana da iya hango mutum tsaye daga ƙofa da dasassun idanuwanta. Wayar da ta fara laluba tana kuka tana cewa, "Waye kai? Dan girman Allah ka maida ni gun mijina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka maida ni dan girman Allah, ka maida ni gun Darta. Please, na san yana cikin damuwa zuwa yanzu." Duka mata tsawaye da ya sa ta ta nutsu ta takure a bango. Jikinta sai rawa yake yi. To ina dattanta yake? Dukawa ya a gabanta yana kallonta ya ce, "Ai ke da Darta har abada sai dai zaki. Domin kuwa kin jawo ya kashe kansa. Kin ga duniya za ta faminta da soyayyar ki gare shi." Tsitta ta tsaya da kukanta, jikinta yana rawa, ta ce, "Me kake nufi? Ina Darta na? Please ka gaya mun me kake nema a gona?" Miƙewa ya juya mata baya da wata irin dariyar mugunta ya ce, "Ai kin fi ni sanin inda kika aika shi. Ai jininki ne, duk namijin da ya nemi aurenki kafin ma kai ga ɗaurawa kike aika shi lahira ko? To shi ma dai Darta ya bi layin. Wannan tsohuwar ce ta kakaba min ke. Kowa ya san ke kika kashe shi. Amma abin da ban gane ba, me yasa kika sa na zama sanadin kashe shi? To ki sani ni zan yi azumi 60, amma sai na fanshi a jikinki." Duk kake ji kamar an ɗauke wuta. Ta tsaye da kukanta, kwakwalwarta ce ta tsaya cak na wasu 'yan mintuna. Sai dai ta mike cikin daka tsawa ta ce, "Me kake nufi da ya mutu? Ka faɗa min malam." Cikin duhu ya ɗauke ta da mari ya ce, "Hausa ce ba kya ji ko kalmar mutuwa ce baki gane ba? Dan a ɗan tsayuwar da muka yi da ke kamar ke kurma ce nake tunani." Wani irin ihu ta da ya gigita shi, ihun ne ta da Hadiza daga baccin da ya fara ɗaukar ta. Ta duro da kan gado daga ita sai riga bacci ya cinya. Hayaniyar da ta ji na murya Ahmad ya sa ta saka takalmi ta fita da gudu. Dan a tunaninta ko sojan ne yake neman haƙƙinsa. Shake shi Amatullah Aziz tai ta ce, "Me kai me ya maka da ka kashe min shi? Wallahi kai ma sai na kashe ka. Ka ji na rantse, saboda me za ka kashe min mijina? Ina ka kai min Darta?" Wanka mata mari yayi. Ta yi ba ta jingina da bango, jiri yana ɗaukar ta ya ƙara jawo ta ya ƙara sauke mata mari. Abinka da hannun soja sai da ta ga taurari. Ya ce, "Ke kina hauka ne? Kin ko san abin da kike yi kuwa? Ni zaki shaƙe dan ke da kikiya ce? To bari in sanar da ke abin da baki sani ba. Shine da safe da misalin ƙarfe 8 na kaɗe shi ya mutu har lahira. Kuma ba laifi na ba ne dan ba da niyya ne hakan ba. Abin ya faru ne a tsautsayi. Saboda ni ina saurin zuwa wajen ɗaurin aure na, amma shi ya kawai tsallako titi. Na ji tausayi ne na amince zan aure ki, sai me kuma?" Cikin duhu ta fara nuna shi kawai sai ta zauna saman center table da bas ta saki wani kuka mai ban tausayi, jikinta rawa yake yi. Cikin rudu ta zame kasa ta ce, "Ni na san dakta ba zai mutu ya bar ni ba. Ya min alkawarin za mu rayu tare, me yasa kai haka ka kashe min shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Darta dan Allah ya maka? Na Allah ka dawo, dama bari na zaka yi kake faɗa min maganganu, kake tabar min wasiya. Me yasa sai a wannan gabar zaka bar ni?" Duk ta rude zai maganganu take saki. Shigowa Hadiza ce ta ce, "Me kake yi a nan?" Ya ce, "A washe idan ki biyu, sanar mata na yi dan iskan saurayinta ya mutu. Ai tun da lallaba ta ake yi ba a san ta sani, to na gaya mata." Kuka sosai Ahmad take yi tana sumbato tana kiran sunan Darta. Tun ta fara ganin dishi-dishi. Zama Hadiza ce ta ce, "To kuma menene? Ai ita ce ta kashe shi tunda ta san a jininta yake, duk samarinta sai sun mutu. Ba sai ta hakura da auren ba?" Shine ta nace ni abin haushi ma shiga lamarin ka da aka yi. Haɗa kai da gwiwa a mata ta yi daidai lokacin da ya kunna hasken waya. Idanuwan shi ya sauka a bayan ta da yake tun da ya mata mari dan kwalinta ya cire. Sai ya samu damar ganin gashinta. Har ya dan shigala yana tunanin anya gashinta ne kuwa ko dai ƙari ta yi. Wata rara Hadiza ta sauke mai ita ko a kallo ɗaya ta gano gashinta ne, kasancewar ta mace kuma ta san inda yake son gashi. Ita ba ta da shi, ko iya wannan zai iya jan hankalin shi. Fuskewar ce ta kashe wuta ta ce, "Ka manta alkawarin mu ne na ba za ka san fuskar ta ba? Ai na tanadar mata niqab da shi za ta rayu. Haka za ta riƙa zama a gidan nan, da ganin ta ma kazama ce jiyan da ta wani ƙara gashin doki." Ita ko sauraron su ma ba ta yi. Kuka take tana cewa, "Da na san abin a jini na yake da ban amince maka ba.
Ba na son ka mutu da ta, me yasa kai mun haka? Sai da ka koya min son ka, ka tafi ka bar ni. Kuka take sosai kamar za ta shiɗe. Sai ta bawa kanta laifin, a ganin ta ita ce ta kashe shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.